Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da ni a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai suna na Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na yunƙurin ɗauko mai tsaron raga David De Gea a kan kyauta bayan da kwantiragin sai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kuma bata sabunta ba. An bayyana cewa Real Madrid tana son ɗauko mai tsaron raga David De Gea ne bayan da mai tsaron ragar ta Thibaut Courtois ya ji rauni, wanda aka bayyana cewa dole mai tsaron ragar yana buƙatar a yi masa tiyata kuma zai ɗauki tsawon watanni 9 yana jinyar raunin, kamar yadda jaridar Talksport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta sanar da ɗan wasa Kylian Mbappe cewa idan ya tafi a matsayin ɗan wasa na kyauta, za a tilasta masa sayar da manyan 'yan wasa har ma da korar wasu ma'aikata a kulab ɗin saboda dokar fair play, in ji jaridar L'Equipe. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi tayi na biyu na neman siyan ɗan wasa Lucas Paqueta. Tayin ya kai euro miliyan 101, amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta ƙi amincewa da tayin saboda ƙungiyar tana buƙatar a biya ta euro miliyan 110. An bayyana cewa za a ci gaba da tattaunawa kuma ƙungiyoyin biyu suna da yaƙinin za a iya kammala yarjejeniyar, inji Foot Mercato. An bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ba zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. Dan wasan ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ko da a cikin wani hali ne. Mbappe ya shaida wa shugaban ƙungiyar ta PSG Nasser Al-Khelaifi aniyarsa ta ci gaba da zama a ƙungiya har zuwa shekarar 2024, lokacin da kwantiraginsa zai ƙare. PSG ta bayyana wa Mbappe cewa za su hana shi buga wasanni a kakar wasa ta bana idan ya tsaya akan shawarar da ya yanke, in ji jaridar Le Parisien PSG. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta bai wa ɗan wasa Harry Maguire fam miliyan 6 domin ya bar ƙungiyar. An bayyana cewa za a rage wa ɗan wasa Harry Maguire albashi domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Domin haka ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta ba shi kuɗi domin taimaka masa wajen daidaita hakan, in ji jaridar Sunsport. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray domin siyan ɗan wasa Nicolo Zaniolo. Ƙungiyoyin biyu suna da yaƙinin za su iya kammala yarjejeniyar kuma tuni ɗan wasan ya ba da dama kan tafiyarsa ƙungiyar ta Aston Villa, in ji ɗan jarida Mati Morato. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tuni ta amince da farashin ɗan wasa Taylor Adams a kan fan miliyan 20 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United. An tabbatar da cewa ɗan wasan za a duba lafiyarsa nan da sa'o'i 24 masu zuwa, in ji jaridar Sky Sports. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yanke shawarar yin watsi da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a kan yarjejeniyar musayan 'yan wasa Dusan Vlahovic da kuma Romelu Lukaku. Jaridar Sky Sport Italia ce ta bayyana hakan. An tabbatar da cewa ɗan wasa James Ward-Prowse yana London gabanin gwajin lafiyarsa da za a yi. An bayyana cewa ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United kamar yadda aka cimma yarjejeniya a ranar Laraba kuma aka tabbatar. Ana ci gaba da tattaunawa akan ƙulla yarjejeniyar sharuɗan sirri tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United da ɗan wasa Harry Maguire. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin barin ɗan wasa Kieran Tierney ya bar ƙungiyar a dindindin. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad tana neman ɗaukar aron ɗan wasan tare da zaɓin sayansa kafin a rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan. A cewar jaridar The Athletic, ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya na farin cikin ƙulla yarjejeniyar ɗaukar aron ɗan wasa Tierney a wannan bazarar. Majiyar ta ƙara da cewa Arsenal ba ta ganin Tierney a matsayin zaɓi na dogon lokaci saboda kocin ƙungiyar Mikel Arteta ya fi son aiki da ɗan wasa Zinchenko a gurbin gefen hagu fiye da ɗan wasa Tierney. A nan kuma yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke fuskantar matsaloli wajen zawarcin ɗan wasa Joao Cancelo da ɗan wasa John Foyth, kulob ɗin na neman wasu hanyoyi da za su ƙara ƙarfin tsaron bayansu na gefen dama. An bayyana ɗan wasa Ivan Fresneda ya kasance babban ɗan takara ne, kuma Barcelona ma ta yi doguwar tattaunawa da wakilinsa a kwanan nan. Amma ɗan wasan mai shekaru 18 bai cimma cikakkiyar yarjejeniya da ƙungiyar ta Barcelona ba. Don haka yanzu Barcelona ta mayar da hankalinta ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RCD Mallorca, Pablo Mapio, in ji ɗan jarida Jabi Mikol na jaridar AS. Mapio mai shekaru 26 ya kasance tare da Mallorca tun shekarar 2021 bayan ya koma ƙungiyar daga Stuttgart. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta hana ɗan wasanta Folarin Balogun ya bar ƙungiyar a kakar wasa ta bana, bayan ta ƙi amincewa da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco ta yi mata na siyan ɗan wasan. Balogun ya cimma yarjejeniya ta farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco domin ya koma ƙungiyar ta gasar Ligue 1. Amma a cewar jaridar RMC Sport, Monaco ta fara tayin euro miliyan 40, sai dai Arsenal ta ƙi amincewa da tayin, kuma ƙungiyar ta Faransa tana da niyyar sake komawa da ingantaccen tayin neman siyan ɗan wasan gaban. An tabbatar da cewa ɗan wasan tsakiya Fred ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce. An gama yarjejeniya kamar yadda dukkan ɓangarorin ƙungiyoyin da na ɗan wasan suka cimma yarjejeniyar. An bayyana Manchester United ta amince da karɓar euro miliyan 10 tare da ƙarin euro miliyan 5. Fred ya ce e ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce, kuma an bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na Manchester United zai gwajin lafiyarsa a ƙungiyar ta Fenerbahce.
Idan kuka siyi datar mu, kafin kiftawar ido za ku ji saukarta a cikin layukanku. Datar mu ba ta expire sai bayan kwana 30 cif. Maza ku yi rijista da babahassandata.com. Da fari za ku fara hawa kan browser wayar ku, sai ku yi searching babahassandata.com. Da zarar ya buɗe, sai ku yi wa kanku rijista. Bayan haka, a koda yaushe za ku iya siyan datar Baba Hassan. Bugu da ƙari, za ku iya siyan katin kira, biyan kuɗin wutar lantarki, jarabobin WAEC da NECO. Abubuwa da yawa za su kasance muku a cikin sauƙi da zarar kun leƙa shafin www.babahasandata.com. Ina sake jaddada muku cewa kowace iriyar data kuka siya za ta ɗauki tsawon kwanaki 30 bata expire ba. Datocinmu suna da ƙarfin gaske a kan wayoyin Android, iPhone da kuma kwamfutoci. Baba Hassan Data, shafin kasuwancin data mafi sauƙi da aka fara samarwa kawo yanzu. Za ku iya tuntuɓar lambobin wayar mu kamar haka: 07066864299. Masu iya magana sun jima suna cewa araha ba ta ado, amma mu tamu arahar har kwalliya tana yi. Mu ke sayar da data mafi sauƙin farashi.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.